Malam, mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum malam. Malam, bayani da kai dangane da kaya da ake yi a Saudiya, ya ce malam, to ni in ina zaune a Saudiya na aure mace sai na sake ta, kayan zan riƙe ko za ta tafi da su?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ban san ko ya fahimci abun ba. Bayani da nai shine su miji ne yake kayan ɗaki, ita mace kuma sai ta yi wa kanta kaya, miji zai ba da sadaki. To idan ka fahimci wannan, idan misali mutumin da ya auro mace amma shine ya kayan gidan gaba ɗaya, sai kake tambayan cewa to idan an yi auren za ta tafi da kayan ne ko za ta bar shi a nan? Ta bai kamata kai wannan tambayan ma. Saboda haka a nan za ta bar shi, dama ba nata ba ne ai. Shi yasa muka ce mu ma da wannan al'adan ita ake da yafi, domin yanzu idan ka saki mace, kai baka da ɗaki sai ɗakin matarka, in ta tashi tafiya gaba ɗaya za ta kwashe kayan ta tafi, sai dai ka je ɗakin abokanai ka ko ka nemo katifa ka sai ka zo ka shimfiɗa. To amma in kai kaya ba dama ta kwashe wannan kayan, sai ta ɗauki kayan sa wanda jakarta kawai akwatunan ta za ta ɗauka ta tafi. Saboda haka kamar yadda kai ka sai kayanka ka ajiye da kayan kicin da komai, to kuma haka nan idan mace ta zo tafiya ba za ta tafi maka da komai a ciki ba, komai za ta bar shi. In ka ga dama a haka yadda yake nan sai ka auro wata mata kuma ka zo ka sata, kaga baka da wani dama. In ka tashi aure baka da wani matsala, kana da wannan kaya. Amma kaga mu al'adar mu yanzu idan kai aure sai kai wa matarka akwatuna na kaya, sai ta zo da kayan ɗakin ta, to in ta tashi tafiya ba da akwatunan da kayan ɗakin gaba ɗaya za ta tafi da su ne, ba za ta bar maka akwatunan ba, har wanda ba ɗinka ba ba za ta bari ba ce in ka zo sake wani auren ka lallaba ka ɗan ƙara da wannan, ba a wannan. Kuma baka yi saka hana ta ba, domin al'adance kayanta ne. Da za ka ce kai baka yadda ta ɗauki kayan ba, dole ne sai dai kai za ka ɗauki kayan, sai a ce baka da hujja, ko kotu aka je baka da hujja, don kafin ka mata kaya ma ka san cewa kayan nata ne ba naka wani, duk da cewa a gidanka za a zo a sa kayan, in ka sake ta kuma sai ta tafi da kayanta. Wannan ana samun rigima kwanakin ba amin waya irin wannan, an zo da mota za a ɗebi kayan, ana ta kace kace, wannan su ce shi mijin ya ce sai ya ɗauka, su wannan suka ce ba haƙƙinsa ba ne, za ka ce a tambaye ni, aka yi sa aka buga waya aka same ni, sai na ce ba haƙƙinsa ba ne, ya riga kamar yadda ya bata sadaki ba dama ya ƙwace, haka nan wannan kayan ma ba dama ya ƙwace su. Na'am.
Malam, mai tambaya na biyu yake cewa, malam, Allah ya ƙara daraja. Malam, menene wani irin aiki zaka ban shawara na yi wanda zai ƙara min kusanci da Allah da wurwuri?
Aiki na ibada yake nufi? To ba abin da za ka yi kaman fiye da abin da Allah ta'ala ya wajabta maka. Duk abin da aka ce wajibi ne da shi za ka fara. Saboda Ubangiji ta'ala faɗa cikin hadisi kudusi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi. Ba abun da bawana zai bauta min ya kusance ni da shi kaman abun da na farlanta masa. Saboda haka bidiya ne mutum ya dinga nemo wasu abubuwa na falala ya bar farilla. Za a ga wasu sai su aje farillan a gefe, sai su ɗauki wasu abubuwa na falala, wai su ne suke kusanto da mutum zuwa ga Allah, ko su suka fi kusanto da kai zuwa ga Allah. Wannan duk wahayi shaidan ne. Allah da kansa ne ya ce ba abin da zai kusantar da kai zuwa gare shi fiye da abin da ya wajabta maka. Ka gyara sallanka, ka gyara ta tsaf, azuminka, zakkanka, aikin hajinka, bin iyayenka, sadar da zumuncinka, duk abubuwa na wajibin nan ka gyara su, ba abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah sama da su. Sannan kuma sai ka ƙara da nafilfili, ka ƙara da zikirin Allah, ka ƙara da nafila na sallah, ka ƙara da nafila na azumi, ka ƙara da sadaka da sauran abubuwan duk suna biyo bayan wannan ne. In wancan ya zauna, wannan kuma duk lokacin da ka ƙara su to suna ƙara maka kusanci su ma zuwa ga Ubangiji ta'ala, kuma suna sa Allah ta'ala ya soka. Kamar yadda ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. So da haka in yayi farillan sai kuma bai zai gushe ba, yana ta yin nafila har na so shi. Kayan kenan farillan shine farko, sannan nafilan kuma sai ya biyo baya.
Na malam, wannan mai tambaya ke cewa, malam, an ce akwai addu'an da mutum idan yana jin wani ɓarin jikinsa na ciwo zai dafa da hannun damansa ya yi addu'a, Allah zai ba shi sauƙi. Ce malam, to idan hannun daman ne kuma yake ciwo ya zan yi?
Sai ya dafa da hannun hagu ban ko? Ya goma ai ba a ce kar a dafa ba. Saboda haka in hannun dama ne mai ciwo sai ka dafa da hannun hagu, in bai zo ka dafa da daman ba. In wani ɓangare a jikinka ne kuma sai ka yi amfani da dama. Nan.
Karmakallah, sai masu neman addu'o'i.
Akwai wani bawan Allah da ya ce Allah ya masa wata ni'ima, yana da fatan 'yan uwa su taya shi murna. Sannan akwai wanda kuma ya ce mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, ina roƙon 'yan uwa su sa ta a cikin addu'o'insu da fatan Allah ya ji kanta.
To Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ok, akwai tambayan walima kafin ɗaurin aure. Ya halatta yi walima kafin ɗaurin aure? Ya halatta. Domin ita walima yaɗa aure ne, cewa ana yin aure, wane zai aure wane ko wane ya aure wane. Abin da ya sa muka ce ya halatta saboda tana da ma'anan yaɗa aure, kuma na tana da ma'anan gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala na samu mata. Amma hatta wanda ake yi bayan an ƙulla auren ba haka ne aka fi so ba. Asalin walima bayan ka tare ka sadu da amaryanka ake son a yi walima. Duk walimomin da manzon sama ya yi sai da ya tare da iyalinsa tukunna sannan ya yi su. Shi yasa aka ce nudibal walimatun ba'da al-bina itiyanuha fardun ala man uyyina. Mun karanta wannan a Misbahu Sadiq. Amma da za ka yi shi lokacin bikin ma duk da ya nuna farin ciki ne, don ma'anan walima shine da'amun suniya li sururin hadis, abinci da ake yi saboda wani farin ciki da ya faru maka a yanzu yanzu. So da haka in an yi shi kafin a ɗaura aure ma nuna farin ciki ne, bayan an ɗaura aure kan a tare ma nuna farin ciki ne, bayan an tare shi ma nuna farin ciki ne. Amma an fi son bayan an tare gaba ɗaya, wato bayan ka sadu da matar kenan kafin kai. Amma da za a yi kafin a sadu da iyalin babu matsala. Haka ne da za a yi dab da ɗaura auren kafin a ɗaura auren, ai duk an shiga cikin bikin kenan, shi ma ba matsala ba ne. Na'am, shi kenan. So masu buƙata addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Akwai wasu yara da suke bukatan addu'a, wasu sun samu aiki, wasu suna nema. Wanda suke nema Allah ya ba su dacewa, wanda suka samu aiki kuma Allah ya sa albarka a cikin aikin, Allah ya sa mai amfanin al'umma ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.